Abin da yake bani mamaki, musamman ga wasu mutanenmu ko kuma wasu jaridun, wai sai kaga mutum ya fito yana dariya yana murna, wai yau wai Ingila ta ce za ta tabbatar da ƙasar Falastin ko da ko ƙasar mamaya ba ta yadda ba. Can ka ji Faransa ta ce, can ka ji Zamani ta shugaban Germany shi ma ya fito ya ce, can ka ji na Poland ya ce, can ka ji na Canada ya ce, can ka ji wani ya fito ya ce na yanke alaka kaza, ba ni ba Isra'ila, ba kaza ba kaza. Sai ga wasu har sun fito suna murna suna tafi, a lokacin da su kuma suna nan suna ta ba su hana su lugudan wuta akan kisan da suke wa yara ƙanana da bayan Allah ba. Ba su hana su lugudan wuta ba, ba su hana su kisa ba. Irin wannan farfagandan fa yanzu a Turai ma shugabannin ƙasan, ko kuma ce mutanen ƙasar, ba sa yarda da irin wannan farfaganda. Shi yasa al'ummar Europe din kullun dubun dubata ne suke fitowa da kansu, wasu ta mota, wasu ta kafa, wasu ta ruwa, akan cewa gwara su zo Gaza a haɗa da su a kashe su, tunda sun fahimci cewa shugabanninsu da su ake haɗa baki ake kashe 'yan Falastin. To yanzu musamman wannan taron da ya fito, kullum sai ƙungiyoyi sun fito, kullum sai an samu al'umma sun fito, wasu dubun nan jama'a sun fito suna so su zo Gaza a haɗa da su ɗin a kashe su. Sun fito yanzu 'yan kwanakin nan, ba ma al'ummar gari ba ko kuma waɗanda suke fitowa zanga-zanga a Turai wanda suka fito kan ruwa mun kawo muku bidiyon ba. Yanzu 'yan jami'o'i ne suke yunkurin fitowa ga baki ɗayansu su hawo jirgi ko su hawo mota su zo Gaza a kashe su, a lokacin da ƙasar Yahudu kuma duk mamaya take, kuma ba abin da ta nema ta rasa. Wallahi ƙasar Yahudu sojojinta ba za su taɓa ƙarewa ba. Maganar wai sojojin ƙasar Yahudu su ƙare, ba za su ƙare ba, saboda ita su ɗin duniya ce, munafukai ne, azzalumai ne suke tare da su, na ɓangaren munafukan musulmai, na ɓangaren kuma azzaluman duniya wanda su ne suke wa duniya takutu, su ne suke tare da su, su suke ba su sojoji in suka rasa sojoji, su suke ɗaure musu gindi, su kuma suke ƙoƙarin su mamaye Gaza a cikin lokacin da bai wuce sati 1 ko sati 2 ba. Yanzu ɗazu-ɗazun nan ƙasar mamaya ta ɗauko Boxcar Bunker, wannan ƙaton jirgin na ƙasar America wanda take ji da shi, da kuma F-35, da kuma bamba bamba F-35, da kuma manya-manyan jirage na yaƙi. Haka ta ɗauko ta zo ta shiga Gaza, ta dinga barin wuta, ta dinga barin wuta, tana kashe bayan Allah. A daidai lokacin da wasu suna hijira, a daidai lokacin sai sun je sun tsuguna a nan, a ce su tashi su koma nan, su tashi su koma nan. Yanzu haka suna nan suna ta lugudan wuta, sun ga alamun cewa sojojin nasu zubar da su ake yi gaba ɗaya, ba nasara su samu ta sojojin ba. Yanzu sun fara janye sojojin, kuma sojojin ma wasu guduwa suke, wasu ma kashe kansu suke. Yanzu sun janye sojojin gaba ɗaya, sun je sun ɗauko Bunker Buster, wannan jirgin America ɗin shine yake lugudan wuta a Gaza. A daidai lokacin da sun tabbatar da cewa dubun dubatan jama'an nan fa sun yadda ko za a kashe su ba za su koma ba. To ba a so ma su ƙaraso su zo su tadda akwai mutum a cikin Gaza, ba a so su ƙaraso su zo su tadda akwai mutum a Gaza. A shi yasa za ka ga suna ta shirye-shiryen su, suna ta ƙoƙarin mamaye Falastin. A daidai wannan lokacin za ga wani yana murmushi, ai ƙasa kaza ta ce a yantar da Falastin. In ƙarya ne su dakatar ko kuma su shiga ayi da su, su dakatar ko kuma shiga ayi da su. Jama'a, wallahi dole mu tashi da addu'a, wallahi dole mu tashi da addu'a. Dole ne al'ummar musulmi mu tashi da addu'a. Ma yan uwan musulmi, karka ce wa'annan abin da ya shafe su ne, abin da ya shafe mu ne. Abin da ya taba Kudus, wallahi ya taba ka musulmi. Abin da ya taba masallacin Kudus ya taba ka. Masallacin Kudus kan sun riga sun gama da shi, sun riga sun gama da shi. Gazan ma suna ƙoƙarin su gama da ita, musamman yanzu suka ɗauko wannan manya-manyan makaman. Ga Labanan, ga Labanan, ƙasar American da ƙasar Faransa da sauran ƙasashe sun zaba mata ido gar. Dakarunmu na musulunci ba su isa su fito ba, su da kansu za su yaƙe su. Yanzu Amerika ɗin idan suka fito ma, a ƙarfin Amerika ɗin da NATO ɗin nan ne suke yaƙar su a Labanan ɗin. Shi yasa ana kallon ƙasar Yahudu tana abin ta ga dama a Labanan, dakarunmu sun kasa komai a daidai lokacin da gwamnatin kuma ta ɗore musu gindi. Wallahi duk wannan farfagandan da za ku dinga ji wa'annan ƙasashen Larabawa suke yi, za mu rabu da su, za mu kai hari, sai mun rama abin da suka yi mana, wallahi duk ƙarya ne. Wallahi ɗan juma ne ɗan jimbai, duka muradun su ɗaya ne. Wallahi Falastinawa ba su da kowa sai Allah. Falastinawa ba su riƙe kowa ba sai Allah, kuma sai addu'ar da za yi musu Allah ka musu ɗauki. Wallahi yanzu sun ɗauki niyyar su share Falastin a cikin sati 2 kafin dai 'yan zanga-zanga can da suka taso. Ga kuma zunzurutun fa ba sa yarda da maganar shugabanninsu ba. Zunzurutun Turai ba su yarda da maganar shugabanninsu ba, sun tabbatar da cewa ƙarya ne duk abin da za su faɗa in dai akan Falasinawa ƙarya ne. Su suke taimakawa ƙasar mamayan fa yanzu ba sa kula shugabannin, zanga-zangar ma an daina. Yanzu fitowa suke yi, ko za su mutu sai da zuwa kashe su. Yanzu 'yan zanga-zanga ba sa gudu a dake su ɗin a kama su, ba sa gudun wannan. A fesa musu tear gas, ba sa gudun wannan. Da suna gudun wannan, yanzu sun yadda su mutu.
Su sun yarda su mutu. Dan Allah ku gaya mun wasu ƙasa ce ta musulmai ɗaya wacce take zanga-zangan irin wanda 'yan kudu, irin wanda 'yan Europe suke yi. Ku gaya mana. Wallahi babu, ba isa ba. Yadda ka san ba mu da zuciya, amma muna da addu'a. Haka za mu yi ta sallah cikin dare, muna gaya wa Allah, muna kuka. Bi iznillahi Allah sai ya kawo mana ɗauki. Bi iznillahi Allah sai ya kawo mana ɗauki. Bi iznillahi ba za a kai 'yan uwanmu musulmai na Gaza a ƙasa ba. Bi iznillahi ƙasar Yahudu da munafukan Larabawa da American su za su kai ƙasa. Bi iznillahi sai Allah ya ɗaga mana kuwar da za ta share mana kuka, bi iznillahi. A lokacin daga baki ɗayan suka tattaru kuma suka dankara jamhuriyar musulunci ido ga baki ɗaya, kominsu akan ta suke, leƙen asirinsu kominta da motsinsu akan suke, akan me? Akan dai kawai biyan buƙatar ƙasar Yahudu. Jama'a, mu dage da addu'a. Jama'a, mu dage da addu'a. Falastina suna cikin masifa, suna cikin bala'i. Falastinawa yara ƙanana kashe su ake yi, mata kashe su ake yi, suna cikin masifa. Mu dage da addu'a jama'a. Wallahi wa'annan ba za su taɓa bari mu zauna lafiya ba. Babu yanda za ka yi ka haɗa duniya da wasu ƙasashe da wasu wuce guda uku ba. Ka haɗa duniya, tunda ƙasar Isra'ila duniya ce, duka wannan ƙasashen duk muradan su ke, har Najeriya. Wallahi babu inda ba a turo mata sojoji, babu inda ba a taimaka mata, babu inda in ta kira ba za a zo a bata ba kuma a shiga a kashe. To muna roƙon Allah, yanda Allah ya jinkarta sai ya kawo har war haka, ba su taɓa tunanin za su kawo haka ba. Bi iznillahi ko cikin 'yan lokacin nan kaɗan Allah zai kawo mana huta. Dan Allah mu dage da addu'a. 'Yan uwanmu mata, iyayen mata masu kallon yadda ake wa Falasina, ku dage da addu'a. Haka kuma malamai, iyayenmu kuma ku dage musu da addu'a. Wallahi ba su da kowa, suna cikin garari, ga yunwa, ga kuma gobe nan gobe nan. Yanzu ga baki ɗaya jiragen nan ma ba sa bambanta anan suke anan suke, kawai tarwatsar da mutane suke yi. Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice dai ƙasar Saudiya sun fara gane cewa annabi ya faku, domin kuwa sun farka daga dogon bacci wanda suka yi na tsawon shekaru. A satin nan dai ƙasar Saudiya ta rattaba hannu akan yarjejeniya ta tsaro wacce ake kira a turance watan Defense Pact. Sun rattaba yarjejeniyar ne da ƙasar Pakistan. Yarjejeniyar tana nufin akan cewa a duk lokacin da matsalar tsaro ta samu ɗaya daga cikin ƙasashen biyu, to daidai yake da ta samu dukkanin ƙasashen. Idan wata matsalar tsaro, misali wata ƙasa ta kai wa ƙasar Saudiya hari, so ƙasar Pakistan za ta yi amfani da ƙarfinta na soja wajen kare ƙasar Saudiya. Idan kuma ƙasar Saudiya ce wani abu ya samu ƙasar Pakistan, so za ta yi amfani ita ma da ƙarfin sojanta da dukiyarta wajen tabbatar da cewa ta taya ƙasar Pakistan yaƙar wannan matsala. Ƙasar Pakistan ƙasa ce ta ɗaya wacce take a yanzu haka a tarihi a duniya ita ce ƙasar musulunci tilo wacce ta mallaki makamin nukiliya. So don haka ƙasar Saudiya ta garzaya wajenta domin yin wannan yarjejeniya, kasancewar sun kwashi shekaru suna kashe biliyoyin kuɗi suna ba ƙasar Amurka domin ta ba su tsaro. So sai suka gano cewa wannan magana fa kawai asarar kuɗi suke, ba ta da wani amfani. A yanda suka ɗau yarjejeniya shine za su riƙa biyan Amurka domin ta kare lafiyarsu kamar yadda suka faɗa, ta kare ƙasashensu. To sai suka ga a satin da ya gabata ƙasar Amurkan ta ɗaure ‘'yarta gindi, watan ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hari a ƙasar Qatar, wanda kuma har kawo yanzu ba abin da aka yi kuma babu alamun za a yi wani abu a kai. So wannan ne yasa suka fara farkawa, suka fara nemo ‘'yan uwansu suna runguma su domin a taimake. To a taƙaice dai ba za mu riga malam masallaci ba ko gaggawa wajen yanke hukunci akan yarjejeniya, ɗaurewar yarjejeniya tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Pakistan. Shin yarjejeniyar za ta kai yadda ya kamata ta kai, ko kuma ba za ta abin nan ba za ta yi tsawon rai ba? Tsawon ran ta ɗaya shine matuƙar ƙasar Saudi Arabia za ta iya rabuwa da uwar gijiyanta, watan ƙasar Amurka, ta kama ƙasar Pakistan su dunkule da sauran ƙasashen musulmai kamar irin su ƙasar Iran, ƙasar Yemen, wanda ba sa ga maciji a tsakaninsu, babu shiri tsawon shekaru, sai daga bayan nan da ƙasar China ta shiga tsakani, wanda ta taka muhimmiyar rawa wajen daidaita tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Iran. A yanzu haka babu wata matsala tsakaninsu kamar yadda a da ba suka ɗau lokaci ba sa ga maciji a tsakaninsu, hatta ofishin jakadanci babu na tsawon lokaci dai ba sa wannan daidaito a tsakaninsu. So yanzu alhamdulillah babu wannan matsala, ta kau. So wannan ya kamata ƙasar Saudi Arabia ta yi ta rungu sauran ƙasashen musulmai su dunkule, shine za su yi nasara akan abokanan gaba su. Matuƙar ko kawuka suka rarrabu, so za abokanan gaba za su samu damar kutsawa su yi nasara akan.
To assalamu alaikum al'umma musulmin duniya. Yanzu fa halin da ake ciki, Gabas ta Tsakiya ta riga ta ɗauki ɗumi, ta ɗau zafi a halin yanzu.
Bayan kwanaki da shugabannin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ko in ce ƙasashen musulmi 57, sun gama taro a Gabas ta Tsakiya, wato a Doha, babban birnin Qatar, yanzu manyan hafsun sojojin ƙasashen Laraba suna can suna taro a halin yanzu. Suna tattaunawa ne domin yadda za su tsare yankin su kuma su tsare ƙasar din da samuwar irin wannan harin da aka yi mata kwanaki, sannan da ƙasashen Larabawa gaba ɗaya. Dama mun gaya muku tsuguni bata ƙare ba, an sai da biri an sai kare. Sannan duk wanda ya ce wutar kara ta kwana, to tabbas shi ya kwana bai bacci ba. Gabas ta Tsakiya, kun yi babban kuskure. Ƙasashen Larabawa, kun ci amanar Palestine, yanzu abin ya fara koma muku. Wallahi yanzu duk wani mutum da ke Gabas Tsakiya da shugabannin ƙasarsu da duka 'yan kasuwansu da kasuwanci da suka samu gaba, dama kun ɗauki kasuwanci shine rayuwar ku, ba ku son wani abin da zai kawo muku matsala da kasuwancin ku. To yanzu kasuwanci yana shirin rugujewa, saboda kowane lokaci Isra'ila za ta ci gaba da kaddamar ku da har-hare. Wannan tattaunawa da kuke yi, ban ce kun yi latti ba, amma tabbas sai kun rausaya kuma sai kun yi sauri, saboda Isra'ila ta riga ta shiga gaban ku a halin yanzu. Amma dai mun jira idan Allah ya faɗakar da ku ku gano illa Isra'ila da Amerika a halin yanzu. Yanzu dai suna can suna tana domin su gaya za su yi su tsare yankin su domin aukuwa hare-hare. A ganin ku wannan zaman nasu zai haifar ma wani ɗa mai ido ko yaya? Ana dai taron ne a babban birnin Doha na ƙasar Qatar, ƙarƙashin jagorancin babban jami'in rundunar sojin ƙasar Qatar din a babban birnin Doha. Doha ita Qatar ta ɗauki nauyin wannan taron gabaki ɗaya. A ganin ku taron da shugabannin ƙasashen suka yi bai yi alfanu ba, sai taron shugabannin sojoji ne zai yi alfanu? Ko kore abin da muke tunani shine zai faru na a tsunduma yaƙi da ƙasar Isra'ila a halin yanzu? Ku sa ra'ayinku a comment section. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto kai tsaye Gabas Tsakiya. Sannan me kuka fahimta tare da wannan tattaunawa da rundunonin sojojin ƙasashen Larabawa ke a halin yanzu? Shin anya zai haifar da wani ɗa mai ido?